أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على سيدنا ومولانا وشفيعنا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu fara da karatun Misbahur Rawi. Ina za a tashi?
ولا تقل ذا في حديث.
Wala taqul zani ko? To, a'udhu billahi. Bismillahir rahmanir rahim. Wala taqul za fi hadisin aw sanad asawhu illa lis-sahabi aw balad. An Qaisi Isma'ilu lis-siddiqi asawhu lis-sanadi walil faruqi. Ibn Shihabin ay an as-sa'ibi aw an Salimin an abihi anhu ra'aw. ولعلي جعفر أي عن أبيه عن جده عنه وعنه من به. بل أعرج أي عن عبيد الله عنه وعلى مال عبد الله. الشافعي عن مالك عن نافع عنه ولم يأت سوى في أربع في متن نهي النجش والمزابنة وهبلة ولا يبيع مبينة. ثم عبيد الله أي عن قاسمي عن عائش مذهب التراجم. ومالك فابن شهاب ياتسي أسوه ما قد جاءنا عن أنس. سفيان عن منصور عن ابن قيس بن مسعود دوئي لديبة إسماعيل عن عبيدة بما رواه عن أبي هريرة. لمكة ابن عيينة دوري، لمكة ابن عيينة دوري عن ابن دينار بما عن جابر. للشام الأوزاعي عن حسان عن صحابة ومأمر لدى اليمن. يسند عن مامهم أي عن أبي هريرة بما روى عن النبي. سيأتاش فزي من الصحيح. ولا تقل ذا، ya ce ba daidai ba ne ka ce wannan ya fi kowanne inganci fi hadisin, dangane da wani hadisi ka ce wannan hadisin ai ya fi kowane hadisi inganci, aw sanad, ko dangane da wani sanadi ka ce ya fi kowanne inganci, ka ce a sahu ya fi da hadisai inganci ko ya fi isnadai inganci bisa idlaki, illa lissahabi, sai fa in ka kaidance shi ga wani sahabi daga cikin sabon manzo, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya. To wannan ka iya cewa sahabi kaza duk isnadin da suke kaiwa gare shi wannan isnadin ya fi kowanne inganci. Au balad, ko dangane da gari ka ce hadisan da ake ruwaitowa daga mutanen gari kaza, to wannan isnadin ya fi kowane isnadi inganci. Shine sai ya fara kawo isnadai da suka fi inganci na uku daga cikin hulafa'ul arba. Yace Isma'ilu, hadisin da Isma'ilu ibn Abi Halidin ya ruwaito an Qaisin daga Qais ibn Abi Hazim asahul isnadi lis-Siddiq, shine isnadin da yafi kowanne inganci a cikin isnadan da suke kaiwa ga Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda gare shi. A ce hadisin Isma'il ibn Abi Halid ya ruwaito daga Qais ibn Abi Hazim, to wannan hadisi, wannan isnadi ya fi kowane isnadi inganci a cikin isnadan da suke kaiwa ga Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Walil Faruqi, dangane da Sayyidina Umar Faruk kuwa, Allah ya ƙara yadda gare shi, Ibn Shihab, mafi ɗaukaka mafi ingancin isnadai nasa shine a ce hadisi Ibn Shihab Zuhri, Muhammad ibn Shihab Zuhri ya ruwaito ai an Sa'ibi daga Sa'ib ibn Yazid daga Sayyidina Umar. Wannan shine yadda Ibn Hazmin ya faɗa. Au an Salim, wasu kuma suka ce a'a, ai mafi ingantan isnadan da suke kaiwa ga Sayyidina Umar shine a ce Ibn Shihab Zuhri ya ruwaito hadisi daga Salim ibn Abdullah ibn Umara an abihi, shi kuma Salim ya zama ya ruwaito daga mahaifinsa anhu, wato Abdullah ibn Umara, shi kuma Abdullah ibn Umara a ce ya ruwaito daga Sayyidina Umar. Ra'au, haka wasu malaman suka gani, an haka wasu malaman suke gani. Wali Aliyu.
Isnadin ne kowanne ɗaukaka a cikin isnadin da suke kaiwa ga Sayyidina Ali Ja'far shine a ce Ja'faru Sadiq ya ruwaito hadisi ai an abi, daga mahaifinsa shine Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Ali, an jaddihi, shi kuma ya ruwaito daga kakansa Sayyidina Ali, ya daga kakansa shine Husainu, ya ruwaito hadisi daga kakansa Husain anhu, shi kuma Husainu ya ruwaito daga mahaifinsa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare su gaba ɗaya.
Amin.
Wa anhu man nabi, amma fa shi Ja'far ya zama wanda ya ruwaito hadisin daga gare shi wanda yake mafifici ne. Ja'faru Sadiq jikan manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Ja'far dan Muhammad al-Baqir, Muhammad al-Baqir dan Aliyu Zainul Abidin, Aliyu Zainul Abidin dan Husainu, Husainu dan Sayyida Fadima, Sayyida Fadima 'yar manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi Ja'far yana cikin gaggan malamai na duniya wanda an samu manyan malamai ma sun yi karatu a wajensa, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Malik, duk sun yi karatu a wajensa. Illa iyaka sai zamo ya gamu da wani irin iftila'i, an samu wasu maƙaryata ko marasa kirki da suke dangantaka gare shi, suke ruwaitowa daga gare shi abin da bai tabbata daga gare shi ba, ba don komai ba don ɓanna. To shi yasa ya ce amma fa sharaɗi a ce wannan isnadin ya fi kowanne inganci a cikin isnadin da suke kaiwa ga Sayyidina Ali, ya zamo shi wanda ya ruwaito daga Ja'far ɗin ba irin wa'ancan mutanen ba ne, a'a mutum ne fitacce wanda an yarda da shi. Shi Ja'far Sadiq ya wafati hijira ta 148, shi yasa ya riga Abu Hanifa wafati da shekaru 2, ya riga Imam Malik kuma wafati da shekaru 31, 31. To na
Shine Ja'far Sadiq da aka faɗa kai tsaye daga Sayyidina Hussein yake ruwaya?
A'a, gashi an faɗa daga mahaifinsa Muhammadul Baqir, shi kuma Muhammadul Baqir a ce ya yi ruwaya daga kakansa Husainu, shi kuma Husainu ya zamo ya ruwaito daga mahaifinsa Sayyidina Ali. Ko ai gashi an faɗa wali aliyin Ja'farun ai an abi an jaddihi anhu wa anhu man nabi ko. Amma abin da yake magana akan isnadin ma shine shi mahaifin wato Ja'far, shi Muhammadu Baqir, to wannan ya yi ruwaya daga kakansa shine wato Sayyidina Hussein bai tabbata ba, saboda sanda aka kashe Sayyidina Hussein shi kansa mahaifinsa Aliyu Zainul Abidin yana yaro ƙarami. Wannan ne ma yasa har ya tsira, domin a sannan wanda suka kashe kakan nasa sun yi abubuwa marasa daɗi, sai da ya zama wasu da yawa a zuriyar sai an duba an ga wanda bai balaga ba to shine akan ƙyale. To shi wannan akwai Aliyu babba ɗan Husainu, akwai Aliyu ƙarami shine Zainul Abidin. To shi Aliyu babba da ya zama ya ma balaga sai suka kashe hashi. Yasa shi wani Aliyu Zainul Abidin sanda aka kashe ubansa ma yana yaro, kaga a sannan bai haifi ma ɗa har a ce ɗan ya ga kakansa ya ruwaya da gare shi ba. Wannan ne yasa aka ce abin da ya fi kawai a ƙyale wannan isnadin a koma ga wani, shine ya ce bal a arajo, bari a iya cewa mafi ɗaukakan isnadai a cikin isnadan da suka kai ga Sayyidina Ali shine hadisin da Abdurrahman ibn Hurmuz al-Araj ya ruwaito ai an Ubaidillah, ya zama ya ruwaito daga Ubaidillah ibn Abi Rafi'in anhu, shi ko Ubaidillah ibn Abi Rafi'in daga Sayyidina Ali, tunda wannan isnadin ba wata magana akai, ba wata magana akai. Wa ala mali Abdullahi, to sai kuma ya koma ga Abdullahi Ibn Umar, ya ce mafi ɗaukaka isnadan da suka kai ga Abdullahi Ibn Umar a Shafi'i, a ce Imami Shafi'i ya ruwaito an Malikin daga Imam Malik, an Nafi'un daga Imam Nafi, an Nafi'u daga Abdullahi Ibn Umar, a wanda wannan shi ake kira Silsilatu zahabi, yanda wani malami yake faɗa, silsilatu zahabi ma an Maliki an Nafi'in anil imamin nasiki. To wannan kenan. Shi da asali daga Imam Malik rawaito daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi Umar. To amma sai malamai suka ce to ai duk wanda suka yi ruwaya daga shi na Imam Malik a iya cewa ba kamar Imami Shafi'i. To wasu ba suka ce to ai kuma aka duba sai a ga duk wanda suka ruwaya daga Imami Shafi'i kamar ba kamar Imam Ahmad. Shi yasa wasu suka ce ai hadis isnadin ya zama Imam Ahmad ya ruwaito daga Imami Shafi'i, Imami Shafi'i kuma ya ruwaito daga Imam Malik, Imam Malik ya ruwaito daga Nafi'u, Nafi'u daga Abdullahi Umar. Walam ya tasuwa fi arba'in. Da aka yi bincike aka yi bincike sai aka ga ba hadisin da ya zo da wannan isnadin haka sai ko hadisai guda huɗu wanda dukkaninsu shi Imam Ahmad ya kawo a Musnad ɗinsa. Ya kawo a Musnad ɗinsa. Idan da ba dan an sa Shafi'i ba, ai a ce Malikun an Nafin an Abdullahi ibn Umara, yo ai ko a Muwadda suna da dama. Yawa, ko a Muwadda suna da dama. Waye yake duba at-Tajrid? Akwai at-Tajrid na Ibnu Abdulbarri wanda a ciki yana faɗar hadisai, yawan hadisan da suka zo da kowane isnadi daga isnadan Imamu Malik. Kamar misali a nan za ka ga ya faɗi yawan hadisan da suka zo da wannan isnadin, a ce Malikun an Nafi'in an Abdullahi Umara cewa sun kai kaza a Muwadda. Tajrid kenan na Ibnu Abdulbarri.
Cikakken sunan littafin?
Wanne?
At-Tajrid.
Tajrid ba Tajrid. To amma fil Muwadda min al asanid yayi tajridin sa ne daga babban littafin sa Tamhid. Yawa, daga Tamhid ya tsamo shi a Tajrid. Tajrid din bai fi, ba zai fi shafi 300 ba ko ma bai kai ba. To wannan dai gaba ɗaya in an hada da ruwa Imami Shafi'in cewa sai Imami Shafi'i ya rawaito daga Imam Malik sai ya zama bai fi huɗu ba. Fi matani na hayin najishi. Na farko shine cewa manzala sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga sarabaka. Me ake kira sarabaka? Shine a yaudara wajen kasuwanci. A gaba ko ya zo yana nuna alamar zai sai abu, sai wani haka kawai ya zo ya game abin, ya wannan nawa za ka siyan min ne? Ai 1000 muke siyarwa. A ka daure ka siyan min 800, ba za a siyar ma ba. Kaga bako ya ga ɗan gari ma ya sai abu 800 ba a siyan masa ba, shi in an sayar masa 800 sai ya ce ai yayi sa, alhali ta yi abin bai fi 500 ba. To irin wannan shi ake kira najishu, shine da Hausa ake cewa sara baka, kama an saro kuɗin ne da baki. Yawa, ba wai yanda kuɗin yake a kasuwa ba, don a yaudari wanda bai sani ba. Wal muzabana, sai kuma hadisin da yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga muzabana. Me muzabana? Shine a sai da abin da ba a san yawansa ba, ko a misalin abin da ba a san yawansa ba da abin da ba a san yawansa ba. Shine muzabana. Wa hablati. Na uku da ya zo a nan shine hadisin manzala sallallahu alaihi wasallama yayi hani daga hablil habalati, wato a sai abu a ce har zuwa taguwan nan ta haihu, ita ma yatta ta haihu. Da akwai wani tsari na kasuwanci da suke, misali abinda bai fi 1000 ba sai a ce an siyar 3,000 ko 5,000, amma ba za a ba da kuɗin ba sai wannan taguwar ta haihu, ita ma yadda ta haifa ta haihu. Shi yasa kai da aka siyar ma kana ganin kamar toyoshe ma, amma dai ta yi ana nan ana nan lokacin ya zo ka biya haka. To irin wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya hani daga gare shi. Wala ya bi. Sai na huɗu shine la ya bi ahadukum ala bai'i akhi, ba daidai ba ne wani yana cikin ciniki wani ya zo ya shiga, mu bayyana wadda take an bayyana. Suma Ubaidullahi ai an Kasimi an Aisha. Sannan mafi ɗaukaka isnadan Sayyida Aisha shine a ce Ubaidullah Ibn Umar ya ruwaito hadisin daga Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, shi kuma ya ruwaito daga yayar mahaifinsa ammarsa ita ce Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala. Aisha din an yi tarhimi ne Duk da cewa ba nida'i ba ne, wanda an ce haka larura takan kawo ko ya Ibnu Malik yake faɗa, walin rarin rahamu duna nida malin nida ya sulhu na hau ahmada, kamar baitin Imru'ul Qais. Ko ya baitin Imru'ul Qais yake wanda malamai suke kawowa shahidi a nan? Wani baiti ne ta nake diwanin Imru'ul Qais ma aka yake, balle wannan a sharhin dan Aqil na Alfiya, baitocin Imrul Qais guda nawa ne? Shi dai shahidan sun 500 ne ko da nawa? Shahidan Ibn Aqil waƙo na waƙe ya kai baiti 500. A cikin baitocin Imrul Qais guda nawa ne? Ɗaya daga cikin shine wanda ake kawowa a nan, walin rarin rahamu duna nida malin nida yasluhu nahawu ahmada. Shine wanne? La ni'mal fata tashu ila raw'i narihi ɗari fubunu malin lailatal ju'i wal hasir. Ɗari fubunu malin, inda zai ce ɗari fubunu malikin, sai ce ɗari fubunu malin. To muzahabu tarajumi, wanda wannan isnadin shi ake cewa isnadi wanda kamar an masa ado da ruwan gwal, an masa ado da ruwan zinare. A sau ma gaja ana an Anasi, mafi ingancin isnadan da suka zo mana daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yarda gare shi, Maliku shine a ce Imam Malik ya karɓo famnu Shahabin, sai Ibn Shihabin ya karɓo daga Ibn Shihabin ya tasi da yake bi. Wato Maliku an Ibn Shihabin an Anas ya fi kowane isnadi a cikin isnadan Anas inganci. A Sufyanu an Mansurihim an Nakha'i an Ibn Qais, a ce Sufyanu Sauri ya karɓo hadisi daga Mansur, shi kuma ya karɓo daga Ibrahim Nakha'i, shi kuma ya karɓo daga Alqamatu ibn Qais. To wannan isnadin ya fi kowanne inganci a cikin isnadan da suke kaiwa ga Abdullahi Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ru'i an kiyayo wannan. Liɗai Isma'ilu, a ce hadisi a Isma'il ibn Abi Hakimin ya ruwaito an Ubaidati daga Ubaidatu ibn Abi Sufyan bima rawa, abin da shi Ubaidatu ya ruwaito an Abi Hurairah daga Abi Hurairah liɗai bati shine mafi ingancin isnadan mutanen Madina. A wajen mutanen Madina isnadin da ya fi kowanne shine a ce ya Isma'ilu an Ubaidatin an Abi Hurairah lima katibnu Uyaynatin dure. Ga Makka kuwa limakatin Ibnu Uyaynati, a ce Sanu ne na ta ya ruwaito dori, shi aka sani a Ibn Dinari daga Amr ibn Dinari bima an Jabir, abin da shi Ibn Dinari ya ruwaito daga Jabir ibn Abdullah. Da Shamil Auza'i, mafi ingancin isnadan mutanen Sham shine a ce Auza'i ya karbo an Hassani daga Hassani da Adiyata an sahabati, shi kuma Hassani ya karbo daga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'amarul ladal Yaman, wajen mutanen Yaman ko isnadin da yafi kowanne inganci shine a ce Ma'amaru yusnidu ya karbo hadisi an Hammamin daga Hammamin Munabbihin, ai an Abi Huraira, shi kuma daga Abi Huraira bima rawa anin Nabi, hadisin da shi Abu Huraira ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai kawo isnadin da yafi kowanne inganci daga Abu Huraira ba, amma ya kawo da cewa a isnadan mutanen Yaman ruwayar Ma'amaru daga Hammam ibn Munabbih daga Abi Huraira ya fi kowanne isnadi ɗaukaka. To alhamdulillah, sai mu tashi fa min sahihi a ala rutabi.
Jazakallahu, nan gyara ne da shi sa fi misal na hayin najashi.
Eh?
Kisa fi misali na
Fi matani na hayin najashi wal muzabana wa hablatin wala yabi'i mubayyana.
Dangane da isnadin da ya fi kowanne inganci na Sayyidina Usman, misali.
Ke saboda hadisan Sayyidina Usmanu ba su cika yawa ba, yawa a wasu dalilai sun sa hadisansa ba su cika yawa ba, shi yasa malamai ba su tsaya fitarwa ba. Kamar wa'annan sun fi shi yawan hadisai, duk da cewa kaga ya jinkirta wafati daga Sayyidina Abubakar, ya jinkirta wafati daga Sayyidina Umar. To
To akan kala game da dai wancan isnadin na Ja'far Sadiq, tunda ka bayyana cewa munqati ne, to akwai wata da
Darajar wanda suka zo a isnadin cewa duk jikokin annabi ne kuma duk gaggan malamai shi ne. To ina ne za a tashi a?